Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 13. Ni Malam Hadi za ka yi wa ƙazafi kai likitan fanko? To wallahi ba zan yarda ba sai na ɗau mataki. Ba dai takamar ka jama'a da suke tururuwa ba? To sai ka koma ka rebe dan soyayyarka da manzon Allah baba, dan Allah ka masa baki. Shi ɗin mai taimakon al'umma ne. Na furta cikin kuka. Kallo na yi, sai na ga ya ta koya iso wajena yana faɗin, uwa ne. Ke ce haka cikin ƙoshin lafiya? Murya ras? Eh baba. To madalla, sannu fa, kin tsallake rijiya da baya, domin irin wannan ba a cika tashi da lafiya ras irin haka ba. Ita dai sumul ta tashi, sai fatan samun ƙwarin jiki, wanda shi ma zuwa anjima za ta koma kamar bata taɓa kwanciya ciwo ba. To Hurera, da fatan ke ma kin gama warwarewa. Alhamdulillah ala kulli halin. Da kyau. Kowa sai kallon baba yake kamar ba shi ne yake fesa Dr. Jalal ruwan bala'i ba. Ya koma kamar wanda jinni suka shafa, yana masifa lokaci ɗaya kuma ya koma magana arziki. Baba ka yi haƙuri, yarinta ce ke damun Dr. Jalal. Kuma bai san alaƙa ka da marasa lafiyan ba sai yanzu. Amma duk da haka bata faru ba. Dan Allah ya ci albarkaci na ka manta lamarin, ya zamo kamar bai taɓa faruwa ba. Hankula ya katse shirin da rarrashin baba. Alhaji Musin, ban san ka da ƙarya ba. Amma sai gashi yau kana yi min babu kunya balle tsoron gamuwarka da Allah. Yaron nan ne bai san alaƙata da iyalina ba? Sai dai ka faɗa yaron goye, amma ba ni Abdulhadi mai haƙwara 32 cib ba. Wata kunya ce ta kama ankul ganin yadda kallo ya dawo kansa, sai kawai ya juya ya fice ba tare da ya sake furta kalma ba. Amma kai ba mutumin arziki ba ne, to ka sani hukuma ce za ta raba ni da kai. Ba dai haka ka ambata ba, cewa ko kare ba zan sake gani a cikin asibiti na ba? Ni kuma zan nuna maka ni ɗin jinin malamai ne, kuma wanzamai masu tutiya da yarda Allah, ba bokanci ko bige-bigen ƙasa ba. Ni Abdul Jalal sai na baka mamakin da duk wani bil'adama bai taɓa baka shi ba tsawon rayuwarka. Mu zuba mu gani, shege ka fasa. Dr. Jalal na gama faɗa hakan ya fice a fusace. Ɗakin ya kuma yin tsit, ba ka jin motsin komai sai sautin kukana, saboda lamarin ya ɓata min rai ainun. Ka kyauta Hadi, sai ka tafi tunda abin da ka zo yi ka gama. Kallon Hajiya Inne wadda ke zaune gefe ɗaya akan sallaya. Sai ga baba ya sunkuya da kai domin san bai lura da ita ba sai da ta yi magana. A yi haƙuri Hajiya. Wallahi raina ne ya ɓaci na ganin da girmana da komai masu gadi sun hana ni shigowa duba iyalina. Sai da na kira Alhaji Musin sannan suka bar ni na shigo. Sai ga wannan yaron ya tare ni da zantukan banza har da zagi, tare da manna min ƙazafin iska da wofi. Ko me ya maka kai ka siya da kuɗin ka Hadi? To Hajiya a yi haƙuri dai. Ni baka min laifi ba, amma dai zan baka shawara a game da wannan hali naka. Wallahi ka kiyaye furta kalamai marasa daɗi a duk yadda suka zo maka, domin idan ka san wani baka san wani ba. Sannan ikirarinka na alkaba'i ka bari, ko masifin da kake ambato mutane ya koma kanka. Insha Allah zan kiyaye. Allah ya sa mu dace. Amin. Takwarata daina kukan haka kar kanki ya ciwo. Kin ga ba gama samun lafiya kika yi ba. Saukowa ne zuwa gaban Hajiya Ina na rusuna, kafin in furta kalma ta janyo ni zuwa jikinta. Ta kai bakinta kunnena tana mice min kada ki furta komai. Ni ce maganin babanki, ki zuba ido ki kallo, domin na fahimci shi ɗin zuma ne sai da wuta. Motsa kai nai, ta ɗago fuskata ta soma share min hawaye, wanda tana share su suna biyowa. A lokacin an kula ya sanar da mu an sallame ni. Sabiba suka soma tattara kayanmu. Baba na tsaye yana kallon sa takaicin Dr. Jalal da Hajiya falransa, domin nasiha da Hajiya Inna ta yi masa, ya ɗauke ta matsayin cin fuska ne ba komai ba. Kawai ya bada kai ne saboda girmanta da yake gani. Ankul na kalla sai ya langaɓe kai yana kirana da hannu ba tare da kowa ya lura ba. Ya fice, ni kuma na rufa masa baya, ina jin kaina kamar zai rabe biyu. Khadija ina roƙonki ki zo mu je ki baiwa Dr. Jalal haƙuri, saboda idan har ya saka baba ido, lamarin ba zai yi kyau ba, dan na san waye shi akan ‘yancinsa. Sannan akwai ƙanin babansa, wanda in har ya kai sunan baba wurinsa to sai dai addu'a kawai zan ce. Dama abin da nake son aikata kenan uncle. Kai ni in roƙe shi domin bana son baba ya samu matsala ta sanadiyar zuwa mu asibitin nan. Ok, kin yi tunani mai kyau iyalina. Kawo da fuska ne saboda bana cikin daɗin ran da zan masa murmushi, wanda na fahimci shi yake son ya gani. Yana gaba ina bin sa a hankali saboda jiri da ke ɗiba ta. Muna isa ofis na jingina da bango sakamakon jin da na yi zan faɗi. Idona nake son buɗe amma sai na ji sun yi min nauyi. Hakan yasa na haƙura na sake rintse su. Na miƙo hannu na ji an kama. Dr. Jalal na ambata sunana a hankali, sai dai na kasa amsa saboda nauyin da harshe na yi, kamar yadda idanuwa na suka yi.
Daga nan ban sake sanin ya aka yi ba, ni dai na farka na gani kwance a kan gado. Ɗakin ba haske sosai, amma na hango Hajiya Inna zaune a kan sallaya. Salati na so mai da ƙarfi, na jiyo muryar mama na kiran sunana, sai dai a dashe muryar tata take, wadda ta tabbatar min da kuka ne ya haifar mata da haka. Sannu uwata, Allah dai ya sa ka fara ce. Sannu kin ji? Jarabawar rayuwa ce ta zo mana da sauyi mai firgitarwa. Yau mama, zan sha ruwa. Hajiya Inna ce ta kama ni na tashi zaune. Mama ta bani ruwan na sha mai yawa. Na koma na kwanta ina ambaton sunan Allah Alhamida a cikin raina, domin shi ne kaɗai ya cancanci a gode masa a dukkanin halin da mutum ya riske kansa a ciki. Cikin dare da Jalal ya duba ni sosai, bayan ya matsa min sai da na sha ti. Yana gama ya kama hannuna ya kalle shi yana motsa shi tare da faɗin, Khadija, rayuwarki tana da muhimmanci a gurin mutane da yawa, kamar mama, yaya Musin, su Hajiya Inna da ma ƙawayenki su Fanta, tare da al'umma Annabi irin masu tausayin halin da kika samu kanki a ciki na rashin lafiyar jiki. Don haka nake baki shawarar ki jajirce wajen kauda damuwar zuciyarki. Ke malama ce, kin san kalolin addu'o'i na tafiyar da duk wata damuwar jiki da ruhi. To ki sa su zamo aminan zuciyarki wurin tuno su ta hanyar ambatansu. Kada ki sake bari wata damuwa ta kwantar da ke a karo na uku, domin bana jin zaki sake tashi da lafiyar tunani ko na jiki. Dan Allah da manzansa ki ba mu haɗin kai aikin mu ya samu nasara. Lafiya ta wadaci jikinki da ruhinki baki ɗaya. Insha Allah dakta, zan yi iyaka bakin iyawa ta ganin damuwa ba ta yi wa rayuwata illa ba. Masha Allah, ina roƙon sauƙi a gare ki da ma dukkanin masu fama da rashin lafiya. Amin, na gode. Ki kwanta ki huta kin ji? Insha Allah. Bayan fita Hajiya Inna ta zo ta zauna akan kujera, ta dubi mama da ke manne da ni. Ta ce, Hurera, ku kwanta ku huta haka nan. Ke ma ba lafiya ce ta ishe ki ba. Ba musu mama ta kwanta a gefe na. Sai na kwanto rabin jikina akan nata, na limshe idanuna, ina miƙa godiyata ga Allah da ya bani mahaifiya irin mama, mai damuwa da dukkanin damuwata. Karatun Ƙur'ani Hajiya Inna ta so yi cikin harshen karatun zaure saboda shi ta iya. Na yi tsam ina sauraron ta, domin na ji daɗinsa har ina burin iya shi. Nutsuwar ruhi ta wadace mu baki ɗaya har bacci ya ɗauke mu ba tare da mun sani ba. Hakika samun ilimin addini musamman na Ƙur'ani babbar falala ce, gashi haske ne ga dukkanin duhu. Shi ko baba gida ya koma cike da fushin yadda mama ta ƙi masa magana, don tunda ta kula shi sau ɗaya bata ma sake nuna tana wurin ba. Wannan abu da ta yi ya ƙona masa rai. Wanka ya da ruwan sanyi, saboda ranar da ya kwaso gami da tururin da zuciyarsa ke yi. A baranda ya zauna yana bincikensa, sai tsaki yake ta dokawa, saboda ya kasa gane komai. Zuwa can ya ture mazubin ƙasar tasa gefe ya zabga tagumi. Ƙarar da wayarsa ta ne ya katse masa tunani ya ɗauka da hanzari, ganin sunan babban yaronsa Awali ya bayyana. Sallama ya amsa, bai tsaya amsa gaisuwarsa ba ya rufe shi da faɗa akan kiransa da ya yi. Ka yi haƙuri baba, matsala ce babba ta sa dole sai da na kira ka. Wace matsala? Inna su Kamilu da Inna su Anas suna wurin 'yan sanda. Tsaye baba ya miƙe yana faɗin, me suka janyo wa kansu ne Hadi? Wallahi baba ban san ainihin abin da ya faru ba. Amma dai Usman ya sanar min cewa wai Inna su Kamilu ce ta jefa 'yar sanda rijiya daga ta zo da Kasimu cikin ankwa. Inna lillahi! Yau na shiga uku da wa'annan matan jaraban. To yanzu an ciro 'yar sandan ko kuwa? Eh, an ciro ta, amma da wuya in ta rayu saboda an ce ba ta motsi. Yanzu dai an wuce da ita asibiti don a tabbatar da rayuwarta. Kai kana ina ne yanzu? Ina ba ɗalibai karatu. To ka sallame su ka tafi ofishin 'yan sandan. Idan an tambaye ka inda nake, ka ce na yi tafiya yau da asuba, ban san komai a kai ba, ba a gidan na kwana ba. Jimmu Awali yayi. Sai dai tsawar da baba ya daka masa ya sa shi amsa cikin rawar jiki. Kana ya kashe kiran yana share gumi. Amma waɗannan an yi shegun mata masu janyo min bala'i ina zaman lafiya. Wallahi ba mai kai ni belin su. Su da suka janyo masifa ta ƙare a kansu. Yanzu bari in nemi Alhaji Musin, mu je gurin 'yan banzan yaran can a zabga iyayensu tara, na samu na saka a aljihuna. Domin wallahi cewa zan sun kwashe rabin waken suyan sun siyar. Sun dawo kwashe sauran ne Allah ya toni asirinsu aka kama su. Sai an biya ninkin ba ninkin kuɗin. Dubu buhu ɗaya a 62 zai tashi. Sai na ce buhu 25 suka sace. Iyayensu sa yi maganin shaidancinsu domin sun ji a jikinsu. Sai kuma ya murmushi jiyo kamshin zuwan kuɗaɗe a bilis. Cikin gaggawa ya shirya ya fito, yana saba babbar riga ya doshi gidan ankul, don ya tabbatar zuwa yanzu ankul ya baro asibitin. Mai gadi ya aika, ba jima sai ga ankul ya fito cikin shigar kamala, sai kamshi yake bugawa. Gaida shi ankul ya kamar wani abu mara daɗi bai faru ba. Suna tafa cikin mota baba na sanar da shi yadda ya tsara za a amshi kuɗi gurin iyayen yaran. Shi dai ankul bai ce uffan ba, saboda ya san dara ce za ta ci gida, domin tuni ya samu labarin 'ya'yan baba ne barayin.
Suna isa 'yan sanda suka kewaye Baba za su yi masa tijara. A hankula musu magana tare da tunasar da su girman rawanin da ke kan shi. Baba kam sai zara idanu yake yi jan abin da 'yan sanda ke faɗa. Yanzu barayin na ashe su Kamilu ne iyayensa suka turo su? Kenan na shiga hannu duk boran da nake yi ba zan yi asarar kuɗi ba. Ashe dai sai na yi. Kai, an yi so kayan maza mara sanin ciwon kai. In ban da ɓatan basira, ta ya za su shigo sata gidan Hurera, gidan da aka yi wa sauka Alƙur'ani mai girma a cikinsa? To wallahi zan yi belin ku, amma zan ba ku mamaki, matuƙar mamaki. Za ku san kun zuba min da martaba. Baba, mu je ciki, ya jiyo murya ankul dab da shi, wanda ya taimaka gurin katse masa zantukan zucin da yake. Wani kallo ya sauke wa ankul tare da girgiza kai. Ko me ya faru kai ne sanadi. Da baka kira masu baƙaƙen kayan nan ba da ban ga zubewar mutunci ba. Wallahi ni kaɗai na san tsiyar da zan shuka maka. Baba ya faɗa a cikin ransa. Baba ka nutsu, babu wanda ya isa ya kulle ka tunda ina wurin. Kuma belin matarka zan yi insha Allah, tunda an yi sa'a 'yar sandar da ta jefa rijiya bata mutu ba. Haka bata ji wani babban ciwo ba, balle wata buguwa mai wuyar magani. Firgici ne kawai ya sa ta dogon suma, amma yaran sai sun je gidan yari domin gaba su ji tsoron aikata sata. Na gode Alhaji. Abin da baba ya iya ambata kenan, shi ma dan jin ba shine zai kashe kuɗin belin sa Asabe ba, ba wai dan ya daina jin haushin ankul ba. Duk wani kace na ce ankul ne ya shiga gaba, har aka ba da belin su Hinde, wanda suka sha dukan tsiya, fuskokinsu duk a kumbure, sakamakon jefa 'yar sandar rijiya da Asabe ta yi. Shi yasa ana kawo su 'yan uwan aikinta suka rufe su da dukan kawo wuƙa. Hinde kam ta tsine wa Asabe babu iyaka, yayin da Asabe ke sauraron ta ta kasa rama saboda ta fi buguwa. Kallon su baba yake a tsiyace babu ko digon tausayin halin da suke ciki, yayin da su kam sun kasa haɗa ido da shi. Kowace cike take da fargabar sakamakon aurenta, domin sun fi kowa sanin masifar baba. Barin ma da suka zubar masa da mutunci aka kawo su gidan masu baƙaƙen kaya, gidan da yake yi wa tofin alatsi ne ba gaira ba dalili. Sanda na farka gari ya yi haske, mama na hango riƙe da Alƙur'ani tana bita a sirrance. Ban nuna mata na tashi ba, sai na lafe tare da limshe idona ina kallonta ta ƙasan gashin idona cike da ƙauna mara misaltuwa. Hajiya Inna ce ta matso kusa da mama ta yi ƙasa da murya, bayan ta sauke min kallo na sakanni. Samun kaina ne da buɗe kunnuwana da kyau domin in jiyo zancen da za ta yi, wanda na raya a kaina ne. Sai dai saɓanin zargina, sai na ji ta soma cewa Hurera, su babanku za su dawo gobe insha Allah. Sannan ya ce in sanar miki da ki zauna cikin shiri na tafiya duba Alhaji Abdulganiyu, domin tafiyar gaggawa da ya an sanar masa rasuwarsa ne. Ya tafi domin ya samu jana'iza sai kuma ya samu dogon sumaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allahu da uwata ta samu sauƙi za mu tafi inna. Dama ina shirin tafiyar ne wannan larurar ta same mu. Hakan ya kamata. Sannan Alhaji ya sanar min shi Alhaji Abdulganiyu na son magana da ke baki da baki. Ayya, ai da ya sanar da Baba Umar sai ya sanar min. Ba zai rasa sanar da shi ba, amma dai ya fi buƙatar ya magana da ke ido da ido. To, ina nan tafi da yardar Allah. Madalla. Sannan ina baki shawara, idan kun baro Kwara to ku sauka a Sakwata sada zumunci. Ki watsar da duk abin da ya faru a baya. Inda hali ki yafe musu, domin ke ma Allah ya yafe miki. Ina bana jin zan iya yafe wa dangin mahaifina, sannan ba zan taɓa waiwayar su ba. Yadda suka ba duniya ni, to ni ma zan tabbatar musu da ni ɗin ta duniya ce, domin na gamu da ku masu karamci fiye da su marasa adalci. A'a Hurera, ki zamo mai yafiya. Sannan idan kika aikata haka mahaifinki ba zai ji daɗi ba, domin dukkan ƙahon ɗa ko ‘ya da asalinsu suke tutiya, ko da kuwa a ya suke, su ne ababen adanta duniya da lahira. Allah sarki babana mai sona tare da damuwa da duk abin da ya shafe ni. Da shi na saba saboda mahaifiyata ban yi wayan saninta ba, amma yadda yake bani labarinta sai nake jin kamar na rayu da ita. Sannan in dai su ne zan yi tunƙaho da su wallahi. Amma yanzu gara na dawwama ba dangi tunda ina da sanyin idanuwa ta Khadijatu. Allah ya gafarta musu da rahama. Amma Hurera ya kamata ki rage zafin nan da kika ɗauka. Ki tuna bawa baya tsallake zanen ƙaddararsa, domin lamari ne da Allah ya samar da shi tun kafin tsiron halittar bayi. To Hajiya Inna, zan duba. Hakan nake son ji, domin riƙo bai da kyau. Na gode Inna. Ba komai, sannan abu na gaba, dole ki sanar da Khadija. Don girman Allah Inna ku bar wannan magana. Saboda me kike ɓoye gaskiya alhalin lokacin bayyana ta yayi? Ba na son damuwarta, saboda damuwa ta ce. Wannan ba hujja ba ce Hurera. Hajiya Inna don girman Allah na ce ki bar maganan nan, za mu yi ta gaba. To ai shikenan, tunda kin ga hakan ya fi miki. Dan Allah ki yi haƙuri Inna. Baki min komai ba Hurera, dama shawara ce na kawo, tunda kin ce sai nan gaba kuma shikenan, ina miki fatan kaiwa lokacin cikin rayuwa.
Allah ya amince. Amin. Da haka suka canza labarin zuwa zancen mugun halin baba, wanda ban so hakan ba. Bisa alamu mama na da babbar damuwa da take ɓoye min. Na furta hakan, wanda fita sautinsa suka tsaya iyaka kan leɓe na. Tsam na yi ina nazarin zantukansu tare da son gano abin da mama take ɓoye min. Amma iya hangena na kasa ganowa. Lamarin da ya canza bugun numfashi na suma fita da sauri-sauri ba tare da na san dalilin faruwarsa ba. Na yi hanzarin kulle baki na gudun kada sautinsa ya bayyana, sa gano na farko har na jiyo hirarsu tunda na gano ba sa son in ji. Hakan da na ya sa na sarƙe cikin fitar da tari mai ƙarfi. A tare suka iso gare ni, mama ta so ma shafa min bayana cikin jera min sannu, Hajiya Ina kuma ta kafa min kofin ruwa a baki. Bayan tarin ya tsaya na tsira mama ido, ta ware nata, sai na limshe na tare da motsa leɓe na. Me kike son sanar min uwata? Godiya nake son yi muku. Na furta duk da ba shine a raina ba. Da aka yi me? Kula da ni ba tare da gajiyawa ba. Wannan haƙƙinmu ne uwata, don haka babu godiya a tsakaninmu. Kin ji ko? Motsa kai ne yana sauke Hajiya Ina murmushi wacce ke binmu da kallo cikin sigar tausayi. Da magana a bakin ki Hajiya Ina, kuma zan jiyo ta da yardar Allah. Na ambaci hakan a raina tare da zamewa don in kwanta, sai dai mama ta hana ni hakan, inda ta umarce ni da in sauko in ɗauro alaula in yi sallah asuba. Na sauko ina cije baki saboda jirin da bai gama saki na ba. Ita ta taimaka min na shiga toilet. Tana tsaye na tsarki tare da ɗauro alwala muka fito, saboda ta san halina da son wanka, ina iya ƙara sanya wa jikina ruwan sanyi da zarar bata wurin. A zaune na gabatar da sallar. Cikin sujjada ta ta ƙarshe na roƙi Allah da ya bayyana min abin da mama take ɓoyewa, ko da jinsa ko ganinsa zai zamo ajalina. Na yi wannan addu'a ne saboda yadda nake son sanin lamarin. Haka nan kawai na ji ɓacin rai ya kane ne ruhi na cikin sakanni bayan na ɗago daga sujjadar. Ko da na sallame sallar sai na koma kan gado. Na kwanta tare da juya musu baya. Uwata jikin ne? A'a, na amsa a taƙaice, abin da ban taɓa yi mata ba kenan, ba ta amsa cikin rashin girmamawa. To tashi ki shati kafin likita ya shigo. Barci nake ji mama. Wannan karan cikin rawar murya na amsa mata. Sai na ji hannunta a cikin sumata, na ƙara lafiya ba tare da na jiyo ba. Uwata na san kina tare da damuwa, ɓoye min kike yi. Tashi zaune nai cikin son daidaita fuskata zuwa walwala. Kada ki wahal da kanki uwata gurin layance min, domin na jiyo dirin damuwarki a ƙirjina. Waya, maza sanar min da shi tun ban saba miki ba. Dariyar dole nai, dudan na nuna mata bana tare da damuwar komai. Na ɗaga yatsa ina nuna mata Hajiya Inna, wacce ta buɗe baki tare da zaro idanu, jan abin da mama ta ambata. Na ce kalli hajiyarki ƙuda na shirin faɗa mata baki. Harara ta zabgo min, na kamo hannayenta na rungume a ƙirjina ina doka murmushi. Har ba mai zuciyarki take yi haka da sauri? Wai tana neman ki aminta da kalaman ɗiyarki ne, na bata tare da damuwar komi. Na amince uwata bata cikin damuwa, tunda muna tare da ita a koyaushe. Kuma za mu ci gaba da kasancewa da ita har zuwa sanda ƙasa za ta rufe idanunmu, tare da burin haɗuwa da juna a gidan aljanna. Allahumma amin mamana. Wannan ƙauna ta ku Hurera tana bani tsoro. Anya lamarin nan ko mai ɓullewa ne? Ina ba komai sai alkhairi. Wannan ita ce ni'imar da Allah ya dasa a cikin shayar da 'ya'ya nono ko da ba, sai kuma ta yi shiru tare da miƙewa ta nufa hanyar toilet. To Allah tabbatar da alkhairi mara iyaka Hurera. Amin tsohuwar su mama, na amsa cikin tsokana. Faɗi ki ƙara da ihu, tsohuwarsu ce, ko wani ya ce taki ce. Eh, kin ce dole sai na kira ki da inna. Kin ga kenan kin sa dole sai kin zama tsohuwata. Takwara ciwon nan naki ya zo miki da son surutu. Limshe ido ne ban ce komai ba, ita ma daga haka bata sake magana ba. Ganin mama ta jima bata fito ba, sai Hajiya Inna ta haɗa min ti mai kauri, ta tsare ni sai da na shanye. Lokacin da mama ta fito kanta na ƙasa, dan ta ƙi kallo na, sai na nuna kamar ban lura da ɓoye min fuskarta da take ba. Na ɗauko apple na soma gutsira cikin zantukan zuci masu yawa game da bakon al'amarin da na kasa gano kansa balle tushensa. Kun ga tafiyata, bari na koma gida na huta tun da kun warke. Hajiya Inna ta faɗa cikin kallon mama, wacce da alama ta yi nisa cikin tunani bata jiyo maganar ba. Ayya Hajiya Inna, ki jira mu tafi tare mana, tunda za mu samu sallama yau insha Allah. Takwarata su malam suna kan hanyar dawowa. Ina so in sama musu wani abu kafin su iso. To, tafi na baki izini. Ja'ira, kin samu lafiya fa bakinki ya buɗe, sai tsokana kala-kala. Eh dai, tafi sai na zo kwance jaka. To amma dai ki tabbatar kin mai da jikinki, saboda malam bai sake wa ramammiyar mace fuska. Dan na tabbata wannan manyan idanun naki su suke sake firgita min miji tsaf. Kafin in bata amsa ta fice da sauri tana dariya. Mama na taya ta.
Domin ta maido da hankalinta kanmu. Hajiya Inna kenan, ta san kan iya tsokana. Uwata ke ce Inna take sakewa irin haka dai cikin jikokinta, saboda bata yarda da wasan jika da kaka ba, gudun rashin kunya irin na wasu jikokin. Sannan shi kanshi wasan malam ya ce wasu ba sa cikin musulunci. To mama, me yasa ni kaɗai take yi wa? Ita za ta amsa miki wannan tambayar kam. Mama, wai me? Dawowar Hajiya Inna ne yasa ban furta abin da na niyya faɗa ba. Maka zuba mata ido. Ta iso ta ja hannun mama suka fice. Zuwa can ta da ita kaɗai ta ɗaukar mama hijabinta. Shi ma bata jima ba ta dawo ta zauna akan kujerar roba a gabana. Muka zuba juna ido. Sannan ta ja numfashi ta soma magana. Nana Khadijatu, Allah ya jarabce ku da rayuwa ƙarƙashin bauɗaɗɗen mutum. San Malam Hadi baya aiki da sanin shi, a matsayin shi na babban malamin da ake ji da shi. Me ya faru kuma? Ina fita na haɗu da Alhaji Musin ya zo tafiya da mamanki. Wai malam ya tsaye da matansa a waje, sai sun nemi gafarar Hurera kamin su sa kafafunsa a zauren gidan shi. Sannan ya tara mutanen unguwa yana ta fesa musu labarin da bai kamata su ji ba. Domin an ce duk wanda ya rufa wani asiri shi ma Allah zai rufa nasa. To duk me ya jawo hakan, Inna? Tsit nai, jin bakin labarin abin kunya da matan baba da 'ya'yansa suka tafka. Don rashin kyauta kam sun yi takwara, amma ai faɗan cikin gida ne. Bai kamata ya bari na waje su ji ba, ko don mambarin da yake hawa ba da sallah. Abin kunya ne kam hakan, Inna, kuma ina mai tabbatar miki da wata manufa tasa daban ya kira mama. Abin da ita ma take sanar min kenan, don ta nuna ba za ta je ba amma na bata ƙwarin gwiwa. Ko me dai Allah na tare da masu neman taimakonsa. Wannan haka yake, Khadijatu. Masu neman taimakon Allah cikin lamarinsu ba sa taɓa ganin baƙin ciki. La shakka babu, Inna. Muka yi shiru. Zuwa can Hajiya Inna ta soma yi min hira, inda yawancinsu akan yadda rayuwa take juya al'umma ne, musamman waɗanda suka ɗauki duniya da faɗi. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne yasa Inna ta bada izinin a shigo. Matar kawo Habibu ce tare da Aliyu Muktar. Ware ido ne, shi kuma ya tsaya a ƙofa yana jefa min murmushin ƙauna. Sai na sunkuyar da kaina, jin Zainab na tsokanarsa. Bai kula ta ba, ya iso gaban Hajiya Inna ya sunkuya har ƙasa ya gaida ita. Ta amsa cikin tambayarsa mahaifiyarsa. Hajiya, ya mai jikin? Ga ta nan ta warke, tunda biki tunanin zuwa kan lokaci ba sai da kika ji mijinki zai dawo. Gudun kada ya soke miki halin nasa yasa kika zo. To an gode, amma ki sani shi kyautata abu ne mai kyau, kuma larura tana kan kowa. Dan Khadija bata zo miki barka ba bai zama hujja da zaki riƙe ta ba, domin kin fi kowa sanin halinta na rashin son shiga jama'a. To Hajiya, ai duk rashin son shiga jama'a ta sai ai mata faɗa da riko da zumunci, tunda duk abu ɗaya muka aikata, har gara ni da ita. Shiru Hajiya Inna ta cike da takaici, domin abin da ta tsana kenan, ta nuna mutum kuskurensa ya ƙi amsa. Hajiya Inna, a yi haƙuri, idan na ƙara samun sauƙi zan zo ganin bebin. Tabbas na san ban kyauta ba, ina neman afuwar matar babban mutum mai halin girma. Allah ya miki albarka ta kwarata. Amin. Muka amsa tare da Aliyu, wanda ya koma gefe yana sauraron mu tun bayan da ya gaida Inna. Bari in leƙa gida ta kwara. To Inna, sai kin dawo. Aha, ke kuma in kin ga dama ki zauna da ita, kafin cikin ni da Hurera wani ya dawo. A gaskiya ni ba zan zauna ba, saboda jego nake yi. Na dai zo na duba ta ne kada ya zame min abin magana, wanda duk da haka gashi nan ban tsira ba, sai da aka yi min lugudan laɓa. Matar kawo, ki iya bakin ki fa, ina ba sa'ar yin ki bace. Dan haka ki tauna kalamanki kafin ki furta, in har kina son gama lafiya. Idan an ƙi yin hakan fa? Buɗe baki ne zan bata amsa, Inna ta ɗaga min hannu tare da koma ta zauna. Za ki iya tafiya tunda kin gaida ita. Ok, na bar ku lafiya, Allah ya ƙara afuwa. Banza muka yi mata, ta fice abinta babu damuwar komai. Hajiya, don girman Allah ki yi haƙuri. Halin Zainab sai ita, san bata san ya kamata ba, ko a family haka ake fama da ita. Ba ta da kunya gaya babba kalaman da ya fito bakinta. Kar ka damu Aliyu, wannan ba sabon abu bane. Allah dai ya ganar da ita. Amin. Ya matso da gadon ya ce min na yi kewarki, Allah ya sa ka fara ne. Amin. Kuɗi mai yawa ya ciro 'yan 200 sababbi fil, ya aje min akan cinyata, sannan ya fice bayan ya sake ba Hajiya Inna haƙuri. Me ke tsakaninku da shi takwarata? Shiru na yi tare da kulle fuska da tafukan hannayena. Oh, na fahimta. To ba damuwa, za a kuma yayi bo irin rashin ɗa'a kenan. Hajiya Inna, me yayi? Jinin Zainab ba za su ƙara shigo min ahali ba da yarda Allah. Don haka tun kafin ki haukace a shiriri ta so ɗin nan ki kore shi. Idanu na zare ta zabgo min harara. Ina waya suke da matar kawu? Abokin wasanta ne, domin da babansa da mamanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma yayan shi wanda suke uba ɗaya abokin Habibu ne. A gidansa Habibu ya haɗu da ita. Dan maman shi ce ta riƙe ta har zuwa aurenta. Ikon Allah.
Amma duk shekarun da muka kwashe da Aliyu ban taɓa sanin hakan ba. To ina kike zuwa balle ki haɗu da ‘'yan uwansa? Sannan shi ma Aliyun ai baya zuwa gidan Habibin sai haɓo. Shiru ne ina nazarin wannan al'amari. Take na ji duk damuwar da nake ciki ta koma ba komai ba, saboda tuno mugun halin Zainab da ta sha gwada min, wanda na sha jin Hajiya Ina tana cewa ɗauko shi ta yi gurin uwar goyonta. Wato mahaifiyar Aliyu ba ta da kirki kenan? Ai ko na haƙura da kai, domin ina burin aure ne a inda zan samu kwanciyar hankali ba kishiyarta ba. Tab ija. To ga dukkan alamu dai Aliyu an rufe babinsa, tunda dai gashi Dija da bakinta ta ce ta haƙura da shi. Shin Uncle Muhsin ɗin ne, ko akwai wani da zai kunno kai? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.